Kafin mu shiga karatu, muna ƙara miƙa wa junanmu ta'aziyar rasuwar ɗaya daga cikin iyayenmu, ɗaya daga cikin malamanmu na wannan gari, ɗaya daga cikin manyan malamai da suka daɗe suna hidima a fagen addini da karantar da ɗalibai a nan Jami'ar Bayero, Profesa Bello Sa'id, da Allah ya masa rasuwa a yau, kuma aka yi jana'izar sa ɗazu bayan la'asar a nan masallacin. Masashi a addu'a, Allah ya gafarta masa. Kamar yadda kowa ya sani, musamman waɗanda suka yi karatun Awdahul Bayan, za su ga sunansa yana daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa wajen rubutun wannan littafi, kasancewar sa ƙwararre akan sha'anin harshen Hausa da abin da ya shafi a hikima da al'adu na Bahaushe, sannan kuma gashi malamin addini, saboda haka ya haɗa duka biyun. Kuma wanda a baya can sun taɓa yin aiki a kan tafsirin Alƙur'ani mai girma, suka rubuta tafsiri da Hausa da shi da wasu daga cikin malamai na nan jihar Kano. Saboda haka ya ba da gudunmawa mai tsoka ƙwarai da gaske cikin wannan aiki, ya yi aiki tuƙuru wanda duk ya san irin abin da ya yi, babu shakka zai san irin gudunmawar da ya bayar. Mun yi rashin uba, mun yi rashin malami, mun yi rashin jagora daga cikin manyanmu a wannan jiha, a wannan ƙasa. Don haka mu sa shi a addu'a, Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, Allah ya ba shi lada bisa haƙuri da jiya da ya yi, Ubangiji ya sa masa a mizani, Allah kuma ya haɗa shi da mutanen kirki minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah subhanahu wata'ala ya alkinta masa bayansa, zurriyarsa, ‘ya'yansa da jikokinsa. Allah ya alkinta masa su, Allah ya ba mu ladan haƙuri mu duka.